Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wannan ce ƙaddarar mu kashi na 10.
Gama magana Ummita ke da wuya, gaba ɗaya suka kwashe da dariya har da ihu. Kai Ummita, Allah ya bar mana ke, kina maganin inna wallahi. Shi yasa nake son zuwa gidan nan ko don chapter nan taku, in ji cewar Maryam. Ammar ya amsa da cewa, ai sai mu baku fili mu ga wanda zai nasara tsakanin ke da inna. Kai ma ka san kowa zai nasara, in ji cewar Ummita. Ba na son cika baki fa. Kai raba ni da Allah da zancen wannan tsohuwar wadda bata ajiye komai ba sai rikicin ganga. Ungwanan Ummita, yar banza, uwa ke ce rikicin gangan ba ni ba.
Ummita ta mai da hankalinta wajen cin alkubus ba tare da ta sake yin magana ba. Falon ya ɗauki shiru na wani lokaci, daga bisani kuma Minal ta ce, Hajiya Inna, dan Allah man shanu baya cikin sinadarai masu ƙarin lafiya bayan daɗin abinci da yake sawa? Ta tambaya tana kallon fes ɗin Hajiya Inna. Ummita ta riga Hajiya Inna magana, amma dai ai alkama tana daga cikin abinci mai gina jiki da inganci ko Inna? Hajiya Inna da Ammar suka kwashe da dariya tare da faɗin, ai Minal man shanu har kusan zautar da wasu yake a lokacin da suke cin sa. Ita kuma alkama ƙarfi take sawa kamar doki, dan idan ba a yi sa'a ba sai ki ga mai ci ya haɗa har da tukunya alkubus ɗin, ke har ma da wadda ta yi alkubus ɗin duka yake haɗawa idan ba ta kauce ba. Bari ku gana miƙe kafin ku tashi ku yi kaina gaba ɗaya. Nan suka kwashe da dariya saboda jin zancen Hajiya Inna. Aiko take Ummita ta haɗe rai gami da cewa, ba fasanti muke ba Hajiya Inna da zaki faɗi haka har da wasan zagin uwa. Ke ni da Allah rufe min baki, daman wa ya ce kuna santi? Ba ku yi santi ba tun da gashi nan Ammar ya tare ku dan kar ku faɗi. Take suka kalli bayansu da gefensu, duk kwanuka da kofuna ne ya jera musu. Ummita ta jefa mashi guntun ƙashin da yake hannunta. Aiko ƙashin ya sauka akan goshinsa. Nan take saki ƙara tare da riƙe gurin yana juya kai. Dan wulaƙanci ce maka akai santi muke? Kun ga muguwar yarinya da muguntar tsiya irin ta gado. Shine kika jefa masa ƙashi kuma a idanu salanki naka samun shi? Kaga Ammar, miƙo min ƙashin nan na rama maka. Aiko Ummita nan take ta miƙe da gudu ta yi bayan kujera, saboda ta san halin Hajiya Inna za ta aikata, ma'ana ta rama masa. Duk da dai ita Ummita da wasa take masa, amma ita Hajiya Inna ta fi son sauran jikokinta akan ita Ummita. Nan Hajiya Inna ta yo kanta gadan-gadan za ta kwaɗa mata ƙashin. Ummita ta ce mata, kai Hajiya Inna kada ki jefa min, wallahi da wasa nake masa, ban zan zai same sa a ida ba. Dan uwarki haka ake yin wasa da zaki ce da wasa kike masa? Haka kika gani a garin uwarki ko haka kika gani ana yi a garin tsohuwarki? Ki ɗauki ƙashi wanda kika gama tsotsewa sannan ki jefa masa a goshi, amma ki ce wasa kike masa? Kin san Allah yau sai na rama masa ko da mutuwa zaki. Ummita na jin haka ta nufi ƙofar fita. A hankali ilahirin jikinta ya ɗauki kyarma, nan ta soma farta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a ƙasa ranta, yayin da ƙirjinta ke doka da ƙarfin gaske. Ya ɗan tsaya yana kallanta, fuskar shi kunce da matsanancin ɓacin rai da takaicin haɗa jikinsa da suka yi da ita. Yana jin tamkar ya shaƙo ta ya rufe ta da dukan mutuwa, amma darajar mama ba zai taɓa iya aikata hakan ba. Don haka ya ja tsaki yana watsa mata harara. Yayin da ita kuwa jira kawai take ta ji saukan mari a saman kuncinta, amma ta ji shiru. Ƙamshin turarensa da takunsa ya sa bugun zuciyarta ya ƙaru. Hakan ya sake ba ta damar fahimta kusantota da yake yi. Don haka ta sake rintse idanunta gam tana ɗauke numfashi tare da ƙamewa a waje ɗaya. Har dai zuwa sanda ya zo ya wuce ta a nan inda take tsaye bata motsa ba. A sannan ne ta sauke na nauyi ajiyar zuciya tana buɗe idanuwanta a hankali. Kallon juna suka shiga yi da Siminal, yayin da kowace a cikinsu ta shiga hankalinta ta ƙame gami da kame kanta tare da yin godiya da bai mata komai ba. A hankali ya samu waje kusa da Hajiya Inna, nan ya zauna yana sauke numfashi, sai dai har zuwa wannan lokacin zuciyarsa ita take kallo tare da wasu wajaje daban-daban waɗanda suke buɗewa a cikin zuciyarsa mai tattare da ɗan tsatsananta. Gaskiya babana baka kyauta min ba wallahi, ai da ka naɗa wa ja'irar yarinyar nan duka wai daga dan Allah Inna bana son damuwa kaina ciwo. Kai kuma matsalar ka kenan, daga an ɗauko maka magana ka ce kanka na ciwo, bakinka jikinka duk ciwo suke. Mutum kamar bai hude, kai dai wallahi matarka na da aiki ja. Please Inna, kaina zai cire. Yayi magana yana dafa goshinsa dan ya san idan ba hakan ya ba, ba za ta bar shi ya huta da surutanta ba. To ai shikenan na yi shiru. Ko kuma kun wani zauna kun zuba mutane idanu kun tsare mu da idanuwa, barin ma waccan ja'ira mai idanu kamar na agolan Nufawa. Na so ai ya wanke ki da mari ko dan na huce takaicin abin da kika yi wa Ammar. Ai sai ki sa yanzu ya wanke ni da marin tunda jakar ce ni daga wasa shi ma me yasa ya jera min kwanuka a bayana.
Jin abin da ya fito a bakin Ummita ya sa cikin rawar jiki Minal ta yunƙura ta dafa kafaɗa Aslamiya. Muryar ta can ƙasa kamar za ta yi kuka ta ce, "Aslamiya, ba ni da sauran wajen zama a nan wajen. Zan gudu kawai wallahi, idan kun tashi ku biyo ni." Tana gama faɗin hakan ta yi hanyar fita. Ɗaya bayan ɗaya suka dinga silalewa suna barin ɗakin don gudun kada zunubin Ummita ya shafe su. Shikenan, Allah ya baki sa'a, ki ci gaba, ba dai taƙamaki maida wa mutane magana ba. Idan shi bai naɗa miki na jaki ba, zan biya Sadan ya miki ɗan banzan dukan da zaki kasa tashi. Kai kuma bari na kawo maka magani ka sha. Ka ji babana? Ba na son wannan ciwon kan naka na gado. Ni ba ma ciwon kai ba a rayuwata, ba na son na ji baka da lafiya. Da kai ciwo gara a ce ni ce bani da lafiya. Ummita ta kalle ta a sukwane tana taɓa baki. Aikin banza, ƙiba a kunnen rama a wuya. Idan kin isa to ki cire masa ciwon ma gaba ɗaya. Ta yi magana a cikin ranta yayin da a fili ta ɗan ja tsaki tana motsa bakinta ba tare da ta yi magana ba. Yana jin ta ya share don yau baya jin kulata. Amar, miƙo min mayafina don Allah, gashi can a bayanka. Amar na shirin miƙa wa Ummita mayafinta, inna ta ƙwala masa kira. Ammar, na'am, na'am inna, gani nan zuwa. Ya miƙe da sauri ya nufi uwar ɗakin inna. Kai, wannan jaraba da yawa take. Ina ma Allah zai kashe min ke wannan kakar tamu in huta da jarabaki. Dan kin ji kawai zan more sa? Shine na kiransa? To Allah da ya sa ni ma ba gurguwa bace da kafafuna, kuma kuturu ai ake wa gorin yatsa ba mai hannu ba. Wani irin faɗuwar gaba Ma'aruf ya ji wanda bai san daga inda yake ba, amma still bai ɗago idanunsa ba har zuwa sanda ta raba ta gefen shi za ta ɗauki mayafinta. Unexpected ta ji an yi sama da ita, sai gashi ta dawo ƙasa dam kamar buhu. Nan ta baje a ƙasa ta yi zaman da ɓaro a gabansa, wato zaman 'yan bori. Gaba ɗaya gigicewa ta yi, ta shiga yin wuƙi-wuƙi da idanu, ba ta sanya aka yi hakan ta faru da ita ba, sai dai ganin ta kawai ta yi a saman ƙafafunsa, bakinta ya bugu da ƙasa. Nan ta ji wani irin azababban ciwo ya ratsa bakinta. A hankali ta kai hannunta daidai bakinta, zaro idanuwa ta yi a matuƙar firgice tana kallonsa, jini ta gani. Yayin da shi kuwa tamkar ba shi ne mutumin da ya ƙwalla da ita ba. Idanun shi na rantse tamkar ma mai yin bacci. Ba shiri jikinta na rawa ta juya tana kallon uwar ɗakin inna tare da addu'ar Allah ya sa inna da Amar ba su ga abin da ya faru ba. Balantana har su yi mata dariya, kuma ta san dole idan sun gani sai sun sanarwa da kowa ko dan a yi mata dariya. Zuciyarta bala'i take son masa, amma ta kasa ko buɗe bakinta. A halin da take ciki ma, ko ma ta ce za ta yi magana, bakinta ba zai iya furta komai ba. Daskarewa ta yi a wajen haɗi da zuba masa fararen idanunta tana ci gaba da kallonsa kafin daga bisani ta samu kanta da ɗaukewar numfashi. Tunda take bata taɓa jin irin wannan yanayin mai wuyar misaltuwa da kasa aikata komai a kansa ba. Haka nan yau take ji ta kasa ɗauke idanuwanta a kan shi, sannan ta kasa furta masa komai. Shi kanshi tsira mata idanun shi masu matuƙar kyau da tsoratarwa, yana kallon lumsassun idanunta masu matuƙar haske da mamaki rashin ɗaukan mataki akan abin da ya mata. Kusan minti 2 suna kallon juna kafin daga baya ya watsa mata harara. Take tsoron yanayin yadda yake kallonta ya mamaye zuciyarta da gangar jikinta, wanda ta san wannan kallon da yake mata na gargaɗi ne. Amma ta yi masa birs tamkar bata san abin da hakan yake nufi ba. Ganin ta ƙi miƙewa bisa ƙafafunsa tana kallonsa cike da tsoro, hakan ya sa muryarsa a kausashe ce, "Uwan me kike jira? Come and get up from my." Ai tun kafin ya ƙarasa nan ta yi zumbur ta miƙe jikinta na rawa. Amma hakan bai sa tsoronta ya fito fili ba, dan tana isa dab da bakin ƙofar fita. Take ta tsaya tana watsa masa harara tare da cewa, "Aikin banza kawai. Idan mugunta abin yi ce, to mutum ya ci gaba da yi, da sannan Allah Ubangiji zai ganar da kai kuranka akan kaidinka, kuma ban yafe ba, Allah ya mun baƙar sakayya akan abin da ka mani." Tana magana tana ƙoƙarin ficewa daga cikin ɗakin. Ba ta taku ya kai bi ba, ta ji an fusgo hannunta. A tsorace ta saki wata razananniyar ƙara, jikinta na ɗaukar rawa kamar mazari. To fa, Allah ya sa ba Ma'aruf ba ne ya jawo ta. Don ko idan shi ne ya jawo ki Ummi ta yau.